Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunmu da sake kasancewa a wani sabon darasin na littafin Incorrect versus Correct English, littafin da yake mana bayani akan kurakuran Turanci da gyararrakin su. Kuma insha Allah in ba a manta ba, last time mun tsaya a wannan statement ɗin, "He will arrive next tomorrow." Muka ce is wrong, right one should be "He will arrive the day after tomorrow", saboda a Turanci ba next tomorrow, sai dai the day after tomorrow. Sannan muka ce "I saw her last 2 weeks." Muka ce shi ma wannan is wrong, ba last 2 weeks a Turanci, sai dai "I saw her 2 weeks ago" ko "I saw her 2 weeks back" shine daidai. An fahimta? So but you can say "We have been discussing the matter over the last 2 weeks." Zaka iya cewa "We have been discussing the matter over the last 2 weeks" a wannan ɓangaren kenan, inda ya halatta ka iya faɗa kenan a dokar Turanci. So a yau za mu tashi a nan, shine a ɓangaren wrong. Misali, "I went there last weekend, last week Wednesday." I went there last week Wednesday. Na je can a in ka ce last week Wednesday, na je waccan Larabar, so ka yi mistake, sai dai ka ce "I went there last week" kawai, ko ka ce "I went there last Wednesday", amma ba za ka ce last week kuma Wednesday ba. An fahimta? Sai na gaba a ɓangaren wrong, "Let me give you an advice." Let me give you an advice. So ba za ka ce an advice ba, sai dai ka ce "Let me give you some advice", because the word advice is uncountable. Advice is uncountable noun ne, ba a iya lissafawa. So ba za ka ba shi an ba, saboda duk abin da aka sa wa an, to shi singular ne. Advice kuma ba singular noun ba ne, suna da yawa, da haka sai dai uncountable ne, I mean ba a iya lissafawa. So ɓangaren wrong, another one, "More grease to your elbow." More grease to your elbow. So wannan shi ma mistake ne da zaka ji mutane suna cewa "More grease to your elbow." The right one shine "More power to your elbow." More power to your elbow. So this is used to express support or encouragement for somebody. Ana amfani da wannan expression ɗin don nuna mutum ƙwarin gwiwa cewa ana ƙarfafa mai gwiwa kan wani abu. Sai na ƙarshe, "You are enjoying." You are enjoying. This is wrong. Yanda ake cewa shine "You are enjoying your wealth." You are enjoying your wealth. Ka gane, in mutum yana irin jin daɗi, so ba ka ce kawai "You are enjoying", because the verb enjoy is transitive. It carries an object all the time. Saboda kalmar enjoy transitive ce, don haka object take.